Kwanakin nan mazauna birnin Abuja na ci gaba da nuna damuwa kan ƙaruwar hare-hare da ake kira one chance, inda wasu ɓata gari ke amfani da motocin haya domin yaudarar fasinjoji, su yi musu fashi tare da ƙwace musu kuɗaɗe da wayoyin hannu, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Bayanai sun yi nuni da cewa wannan matsala na ƙara jefa fargaba a zukatan mazauna birnin, musamman masu zirga-zirga a lokutan dare. Wasu mazauna Abuja da muka zanta da su sun bayyana damuwarsu kan yadda ake samun irin waɗannan hare-hare a wasu sassan birnin, lamarin da suka ce ya sa mutane da dama ke ƙara yin taka tsantsan kafin shiga motocin haya. Sun ce a wasu lokutan ma mutane na jin labarin aukuwan irin waɗannan hare-hare a wuraren hawan mota, abin da ke ƙara sa fasinjoji suke yin hattara.
Ni ko na haɗu da su a 2023. Na ko ɗauki darasi saboda sun cutar da ni, sun kwashe komai da yake hannuna mai mahimmanci da ma wanda nake tattare da shi a lokacin. Tsakani da Allah, wannan one chance abu ne wanda duk ɗan adam ya kamata ya kiyaye. Musamman idan abu ya taɓa faruwa da kai wanda ya kamanci wancan, in ka zo za ka shiga mota, miskaddara a bakin hanya za ka shiga mota, ko kuma motan da dai ba drop ka ɗauko ta ba, to ka lura da irin mutanen da suke ciki ko kuma ka lura da direban.
Gaskiya ina lura da waɗanda suke hawa mota na sosai. Idan na ga mutum yana cikin wani yanayin da ban amince da shi ba, bana ɗaukansa. Sannan kuma ina lura da yanayin farashin da zan sa masa. In na ga na faɗa masa kuɗin da ya kamata ya nemi sauƙi bai nema ba, yana ƙoƙarin mu tafi kawai, yana rushing da sauransu, to gaskiya duka ina ƙyale su, bana ɗaukan su saboda gudun faɗa irin wannan haɗarin. Ya kamata kowa ya bawa kanshi security. Ya kamata ka rinƙa lura da irin mutanen da zaka ɗauka, ka kuma lura da lokacin fita aikinka da lokacin tashi, wanda duka wannan zai taimaka maka wajen kiyaye lafiyanka da kuma kare dukiyarka.
Dr. Sani Aliyu, masanin harkokin tsaro, ya bayyana cewa rashin aikin yi a tsakanin matasa da kuma yawaitar shaye-shaye na daga cikin manyan abubuwan da ke haifar da matsalar one chance a babban birnin tarayya Abuja.
Matasa da dama a ƙasar nan na Najeriya wanda yake ba su da aikin yi, kuma an sa shaye-shayen ƙwayuka nan, sun sa shaye-shayen ƙwayuka gaba. To su ƙwayukan nan kam suna da tsadan matuƙa siya da sauransu. Duk hanyoyin da za su bi don su samu su sayi ƙwayukan da suke sha za su bi. Shi ke haddasar da wannan sace-sacen da kike gani da ƙwace-ƙwacen wayan da ake gani a cikin garin Abuja da kuma one chance da ke gani. Ita ma one chance ɗin ma yanzu ta riga ta haifar da garkuwa da mutane saboda neman kuɗaɗen da za su dinga shaye-shaye na wayannan mugayen ƙwayukan da suke sha. Sannan kuma wannan matsala ne babba wanda yake dama an ce a mazauna gari ba aikin komai su suke haddasa da ta'aza, abin da ke faruwa kenan.
Ya ƙara da cewa wajibi ne ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike ya ɗauki matakai masu ƙarfi tare da yin duk mai yiwuwa domin tabbatar da ingantaccen tsaro a babban birnin tarayya Abuja. Sai dai a gefe guda, jami'an 'yan sanda a birnin Abuja sun ce suna ɗaukar matakai domin daƙile irin waɗannan laifuka, tare da kira ga jama'a da su riƙa kai rahoton duk wani abu da suke gani na zargi.
Mata ma sun yi fi easy na ɗaukawa, hankalinsu yana kan danne-dannen wayansu, ba sa ma kula kowane irin mota suke shiga sai su ɗauka. Kuma mata ba su wani struggling da su in sun ɗauke su, so sun fi ɗaukan mata. Akwai wanda mun kama suna hannunmu, wayansu mun riga mun kai su kotu, wayansu kuma da muka kama muna kan expanding mu gani ko su ne suka aikata a nan, ko su ne suka je wani Berger, ko su ne a Kubwa Expressway, ko su ne, kin san suna nan ko ta ina suna ɗaukan mutane duk inda suke so. To muna so mu gane ainihin wa'annan group ne suke damun mu a ciki ko akwai wa'yansu kuma da suna wannan. So akwai wasu a hannunmu, muna musu wayansu tambayoyi. In kina so ki san tambayoyin da muke musu, wannan shine bincike. Kina so mu gaya miki yanda muke binciken mu shine ba zan iya faɗa a kan talabishin ba, da mun akwai su ɗin ma suna sauraron mu.
Haka ne.
Akwai wani da kuma suna da so su shiga su ma su fara yin wancan, za su tsaya suna ji yanzu 'yan sanda me suke nufi, ya ta ina suke yi, ya suke yi da waye waye. To harkokinmu ba ma so muna yawan bayar da shi, amma dai abin da zaki sani muna kama su, kuma muna so mu ɗauki matakin akan a kama maganan wancan suka sake dawowa cikin Abuja.
Jami'an tsaron sun kuma shawarci mazauna birnin da su riƙa kula da motocin da suke shiga, musamman a wuraren da ba a saba hulɗa da ire-iren waɗannan motocin ba. Yayin da jama'a ke kira ga ƙarin matakan tsaro, masana harkokin tsaro na ganin cewa haɗin kai tsakanin al'umma da jami'an tsaro na da matuƙar muhimmanci wajen daƙile matsalar one chance a babban birnin ƙasar Abuja.
Rukayya Basha, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.